Yaro ne abokin ɗana ya nemi aure, kuma ni na wakilci ɗana na je na zama wali. Aka ɗaura aure, ashe matar wai da mijinta. Kwatsam kwanan nan sai muka ji jiya ya kwana a nan. Aka zo da safe, wannan suka zo, wannan wansa ne. To ni ban da lafiya ma, kafa tana ciwo, sai aka ce sai na zo ba da wasi. To abin da ya kawo ni kenan.
Yanzu wani hali kuke ciki?
Hali muke yanzu ai mana adalci mu tafi gida.
Shi ka tabbatar da waccan mata da ya aura ba tana da aure?
A ya zan sani, ni da nake a nan, ita tana Tudun Murtala? A na ji mana, na kuma yadda.
Yanzu me matsayar ku?
Tsayar mu kawai ai mana afuwa, a sassauta mana mu tafi gida.
Awa, me yasa, me kake hangen ya sa wannan matashi ya auri wannan mata wadda a iya cewa ta girme?
Rashin tunani da lissafi. Yawa duk kullum rayuwar duniya in za ka zauna baka tunani da lissafi, to kana cikin haɗarin duniya. Ai ta girme shi nesa ba kusa ba. Ya ganta a kasuwar 'Yan Kaba, ce ina so, suka ƙulla soyayya. To har ya kai ga ai aure. To ga yanda aure ya zama.
Sunana Muhammadu Salisu Abubakar.
Me alaƙarka da shi wanda ya aura?
Ƙanina ne.
To ya aka yi wannan abu ya wanzu?
To muƙaddari, muƙaddara ne. In Allah ya sa kana da rabon shan wahala sai ka sha wahala. Ko ba haka ba ne? Yauwa.
Da kuka je ɗaurin auren ba ku ga amaryar ba ne?
Da muka je ɗaurin aure? Ba mu ga amaryar ba.
Kawai dai kun je kun ɗaura.
Mun je gidan ƙanin ubanta, an tare mu, an sauke mu da jama'a, aka karɓe mu, muka aka ga malamai, aka ɗau siga, aka ba da ɗaurin aure, aka ɗaura, aka sallame, aka yi addu'a, aka taho.